I've reported so much about this uncompleted building in Rayfield, Jos, Plateau State, which is surrounded by houses owned by top-class politicians, right in the seat of power of the Plateau State's government. Now, I bring to you a fresh story of a woman who is actually one of the homeless people taking refuge in this structure that is here because she is unable to afford accommodation to keep with her medical appointments. She actually has a terminal illness. She has, according to her, liver cirrhosis and heart failure. And the treatment actually for these two ailments actually are very expensive. But nevertheless, she still labors to meet up with those obligations. But then again, she has no money to hire a house here in Jos to be able to meet up to the medical appointments, and therefore she has come to take refuge in this structure from which she goes to the hospital to keep her medical appointments, which in most cases actually do not eventually happen because she doesn't have the money to pay for them. Let's get to hear her story.
In ci gaba. To, sunana Asabe Chungo. Sai dalilin da ya sa na zo nan, rashin lafiya ne da ina fama da shi. To, da na zauna gidan addu'a, na yi jinya, ina tafiya asibiti, sai man of God ya ce in bar gida in nemi inda zan zauna domin ci gaba da jinya. To, ni na ce na zo nan ba kuɗin haya, ba komai, shine muka samu kanmu a nan domin ci gaba da jinya. Shine ina kan ci gaba da jinya kenan a nan a cikin wannan gidan.
Ciwon me kike da shi?
Ciwon zuciya, heart problem, damuwan liver da heart failure.
Shekaru nawa kenan kina da wannan matsala?
2014 zuwa yanzu.
A ina kike treatment, sannan kuma nawa kike kashewa akan treatment?
Ina treatment, na yi treatment a sauran wuraren asibiti private private. To sai an zo an haɗa ni da wannan doctor na wanda yake attending na Mikan Clinic Tafawa Balewa Street yanzu. An zo an haɗa. To ina zuwa da ina zuwa sati biyu na zo, ina zuwa wata ɗaya. Yanzu yana bani wata uku uku. So bai iya gaya mun total abin da zan yi abin nan. In gwaji ne na kuɗi na kan je yi wani 10,000, je yi wani 20,000, bisa ga gwajin yanda ya zo. Akwai wanda shi na yin da kansu da kuɗaɗe masu dama. To da akwai wanda yana zuwa a su yan private kamar Hamas a nan a Terminus, akwai inda nake yi a wurin. So kowane gwaji da nashi kuɗin. Ni ya bani kowane zuwa na bayan wata 3 na tafiya da gwaji na liver da na wannan ECG wanda nake yin shi.
Ok, amma ya kike samun kuɗin da kike biya to?
Gaskiya inda nake samun kuɗi ina haɗa da roko. Gaskiyan kenan, ko wani a nan ma kwanaki ya taimake ni da jikin ya taimake, ya fara ɗan kumbura, ya taimake ni da kuɗi. Na je test. To da dan wani ɗan sharan da nake yi a exceptional, ba ƙarfin tafiya ma, yara ne sukan tafi mun ma. Wani lokaci zan gama 2 weeks in dan kumburin ya kama ni, heart ɗin yana beating biyu biyu. So a wurin ne sai in haɗa da su bashi.
Mu gan test results naki nan.
Wannan shine na liver da yana zuwa every 3 months.
Ok, mu gan sauran.
To wannan card wanda na appointment wanda kowane 3 months ina jan ganin shi, card na da date da nake tafiya.
Ok.
To wannan shine na ECG, test na ECG wanda nake yi na heart, shi doctor da kanshi yake yi.
Ok, buɗe shi mu ga.
Na yi shi on the 12th March. Yanzu zan hada da na liver da zan yi this month. Sai in hada da na liver din, sai in tafi da shi 30, on the 30 this month. Zan hada test biyu kenan tafi da shi. Shine ya yi wannan already. Sauran na liver ban yi ba.
Okay.
Kuma ya ce early May, so yanzu ma.
Kin ga heart rate naki a wurin? A wancan.
Kamar mu haka.
Well, perhaps medical professionals will better explain what that means, especially cardiologists. All I can see is lines, some flat, some having some spikes, some wavelengths. Actually, I'm seeing that. I don't even know what that means, but I know it has something to do with the flow of the heart. She might actually be needing millions of naira for a proper transplant of either the kid, I mean the heart or the liver, or even both. But of course, at her condition presently, she might sell her entire belongings, you know, but she might still not be able to meet up with those obligations. You might do well to support her in any little way you can. You could be a medical professional who could offer your services. You could be in possession of a property that you could offer her just some accommodation, just to be able to keep her medical appointments. You could offer her some medical support, financial support to pay for her bills, anything whatsoever, whatever it is that you can do, even a job actually for her or any of her children, it will go a long way. This is just an appeal. Perhaps I will have her say her phone number so you could reach her directly if you feel moved to support.
Number waya na 070 12 44 29 74.
Again.
070 12 44 29 74.
Thank you.